Matsalar gyaran sallah tana daga cikin manya-manyan matsaloli wanda suke ci musu tuwo a ƙwarya. Da yawa daga cikin musulmi suna da matsala a ɓangaren abin da ya shafi sujadar rafkanuwa irin su kabli da baɗi. Wasu ma daga cikin musulmin suna da matsala akan sanin rukunan sallah da farillan sallah da sunnoninta, wanda hakan ke sawa idan sun yi kuskure a sallah ma ba sai yadda za su gyara ba. Wasu daga cikin musulmi na da matsala a ɓangaren abin da ya shafi tsarki, alwala, wankan janaba da sauransu. Duba da wannan, Alfasaha Institute Online ta tsara gagarumar makaranta ta musamman wadda za a yi karatu littafin Ahalari da kuma littafin Usul Athalasa. Littafin Ahalari littafi ne wanda ke karanta mutum abin da ya shafi gyaran ibadarsa, kama daga tsarki, kama daga arwala, sallah, wankan janaba, sujadar ƙabli da ba'adi. Kusan za mu iya cewa a yanzu babu wani littafi na kusa-kusa wanda ke ƙaramin littafi wanda ya yi bayanin ƙabli da ba'adi dalla-dalla irin kamar littafi na Ahalari. Bugu da ƙari kuma, bayan littafin Ahalari da muka sa online za mu sauke, haka kuma littafin Usul Athalatha shi ma za mu yi karatunsa duka a ƙarshen wannan makaranta ta Alfasaha Institute Online. Wanda wannan littattafai guda biyu da na faɗa a kansu, insha Allahu za a yi karatunsu ne tun daga bango zuwa bango. Ma'ana, za a ɗauko littafin Ahalari tun daga bangonsa har zuwa bangonsa. Haka littafin Usul Athalasa, wanda littafi ne wanda shafi aqida, shi ma za a yi karatunsa daga bango zuwa bango. Ma'ana dai za a yi karatun littafan nan guda biyu tun daga farkon su har zuwa ƙarshen su. Babban albishirin ma ta hanyar online, ma'ana ta hanyar group na WhatsApp, wanda za a riƙa yin bidiyo akan karatun, malam yana bayani, kowa na fahimta insha Allah. Bisa ga wannan ne muke ba da albishir zuwa ga dukkan al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya wanda suke sha'awar yin karatun littafin Ahalari, Lahallari, ko suke da sha'awar littafin Usul As-Salasa su yi karatun sa, to ga dama ta samu wanda za su yi karatun ta hanyar group na WhatsApp online, ba ma sai ka tafi makaranta ba. Wanda wannan group na WhatsApp muna ɗauka abin da ya shafi maza da mata gaba ɗaya, wanda muna yin group ɗin maza daban, mata daban insha Allah. Kenan tsari ne wanda yake an riga an tsara shi ga yanda karatun zai tafi insha Allah. Domin dai karin cika ku da surutu, domin ka samu ƙarin bayani da dokoki da hanyoyin da ya kamata ka bi domin ka samu ga cikin wannan makaranta, kana tuntuɓar wannan lamba insha Allah ta hanyar WhatsApp, wanda zaka samu ƙarin bayani da tsare-tsare na wannan gurbin WhatsApp da hanyoyin da ya kamata ka bi domin ka shiga wannan tsari na karatu, don kai ma kar a barka a baya. Babban abin da faɗa shine karatu insha Allah za mu fara shi ne in Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya yarda, ana iya cewa 12 ga watan Satumba, ma'ana nan da kwana 12 insha Allah za a fara wannan karatu. Kenan dai kawai kana samun wannan bidiyo a yanzu ko nan gaba, to ka kokarta kana ji ka taɓa wannan lamba tun kafin adadin ɗaliban da ake buƙata ya cika, ba dan ko ba domin a saka a cikin wannan makaranta insha Allah, ba dan ko ba sai ka amfana. Ya ka dan wani wanda ka samu wannan bidiyo, ka yi ƙoƙarin taya mu yaɗa shi zuwa ga al'ummar musulmi, ba dan ko ba sai dan wannan alherin ya kai wa al'ummar musulmi. Wataƙila kai baya interested ɗinka, kai ka huce wannan, to akwai wanda shi yana da matsala akan harkokin sallah da alwala, shi sai fa'ida ya shiga. Kuma wallahi idan yayi karatun ya sauke wani littafi, kai ma kana da kamashi a cikin wannan karatun sa dai insha Allah. Da haka muna bara duk wanda ya samu wannan bidiyo akalla ya tura mana shi zuwa group uku ko sama da haka insha Allah.